Bismillahir Rahmanir Rahim. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatim lima sabaqa nasir al bil haqq wal hadi ila siratal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi miqdaril azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu, jama'an musulmi na duniya gabaki ɗaya, da fatan kowa yana cikin ƙoshin lafiya. Wannan ƙasa ta mu, Allah ya zauna mana da ita lafiya. Duk inda musulmi yake, Allah ya kiyaye shi tare da shi da addininsa, tare da imani kuma a cikin zukatanmu. To, 'yan uwana musulmi, ga wani sirri mun kawo muku. Sirri ne na dafa'i. Dafa'i ta yadda ko sihiri ko kambun baka ko binne ko maƙiyinka ko mai hassada, duk wani abin mutum, to in Allah ya so ya yarda, cikin yardar Ubangiji, in dai ka yi wannan aiki, to ba zai kama ka ba. Duk inda mutum kuwa ya matsa da yi maka sihiri ko ƙulumboto ko makaru ko kambun baka, to in Allah ya so ya yarda, sai dai ya koma kansa. 'Yan uwana musulmi, wannan sirri ne wanda ba mu taɓa kawo muku irinsa ba. Sirri ne mai ƙarfin gaske, ingantaccen sirri ne, mujarrabin ne, sai da muka jarraba shi sannan muka kawo muku. A wannan gida namu ba ma kawo muku sirri wanda mu jarraba shi, sai mun jarraba sirri sannan muke kawo muku. Cikin yardar Ubangiji, Allah ya yarda, cikin amincewarsa, ga wani sirri nan mun kawo muku yanzu, dafa'i ne, za mu yi muku bayani a kansa. 'Yan uwana maza, mata, a dage a yi wannan aiki a kan duk wani mutum wanda baya son ganin ci gabanka, shi ko da shi yake ka ci baya, to ka dage kai wannan aikin. Allah ya so ya yarda, cikin yardar Ubangiji, sai dai ya ga kana ta yin gaban nan ko ba za ka yi baya ba. Dan ta yadda duk yadda kai wannan sirri, in Allah ya so ya yarda, harkar kasuwancinka ne, harkar a kai ma'aikacin gwamnati ne, a kai manomi ne, a'a kai koma dai me kake, in Allah ya so ya yarda, za ka ga ci gaba a cikin al'amarinka. Cikin yardar Ubangiji, inda ya ka samu ka yi wannan sirri. Shi yasa muke gaya muku sirrin nan, 'yan uwana maza, mata, ku to a dage a yi shi. Ga sirrin nan zan gaya muku yadda ake yin sirrin. Yawwa 'yan uwana, wannan hatimi sai a samu farar takarda. Idan aka samu farar takarda, sai a nemi abu tamtam dari tare da madil jinnu. Idan aka same su, sai a haɗe su, sai a haɗe su guri ɗaya, sai a rubuta wannan hatimin da su. Da su ake rubuta wannan hatimin a jikin farar takarda. Ranar Asabar ake yin aikin. Sai a naɗe takardar. Idan aka naɗe takardar, a sami kwalba mai murfi. Kwalba mai murfi ake samu, ba mara murfi ba. Sai a sa takardar a cikin kwalbar kenan. Idan aka sa takardar a cikin kwalbar, sai a rufe. Sai a sami ruwa, ruwa mai tafiya, kogi kenan, wanda yake tafiya ba wanda yake a tsaye ba. Idan ka sa wanda yake a tsaye, to aikinka ba zai tashi ba. Wanda yake tafiya ake samu. Sai a jefa. Idan aka jefa, to cikin yardar Ubangiji ka dafa'i kanka. Duk wani mai sihiri ko mai maka hassada ko mai maka giba ko kambun baka, to in Allah ya so ya yarda, cikin yardar Ubangiji, duk wanda ya matsa ma sai dai ya koma kansa. Ka riga ka dafe kanka. 'Yan uwana maza, mata, to a dage a yi dafa'i ta yadda duk wani mai asiri to ba zai hau kanka ba. In Allah ya so ya yarda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wa barakatuh.